Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 22.
Abdullahi Isa.
Jama'a, barkamu da sake saduwa, da fata an wayi gari lafiya. Ga muhimman kanun labaran duniya na wannan safiya. Gwamnatin Najeriya ta sanar da ƙara tsaurar matakan tsaro ta fuskar sa ido da tantancewa a dukkan iyakokin ƙasar bayan samun labarin bulluwar cutar Ebola kenan a wasu ƙasashe. A Somalia, ƙungiyar 'yan ta'adda ta Alshabab ta kai wani hari a ranar Alhamis kan wani sansanin soja da ke kusa da filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Kismayo. Za ku ji kuma cewa Firaministan Birtaniya wanda ke fafutuka ta bangarori da dama ya yi wa gwamnatin sagaran bawul a jiya Juma'a. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da labaran Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da ƙara tsaurara matakan tsaro ta fuskar sa ido da tantancewa a dukkan iyakokin ƙasar da ake shigowa domin tunkarar annobar cutar Ebola da ta barke a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Daraktan ma'aikatar lafiya ta tashar jiragen ruwa a ma'aikatar lafiya kenan da walwalar jama'a ta tarayya, Dr. Afon Iseni, ya bayyana hakan a wata hira ta musamman da wata kafar yaɗa labarai a Najeriya. Babban jami'in ya kuma ƙara da cewa an ɗauki ƙarin ma'aikata domin ƙarfafa sa ido kan iyakokin Najeriya, inda hukumin lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, a cewarsa, suka sanar da barkewar cutar Ebola a lardin Kasai, inda kuma kusan mutane 28 suka harbu da ƙwayar cutar, 16 daga cikinsu suka mutu. Cikin waɗanda suka rasa rayukansu da wasu ma'aikatar kiwon lafiya guda huɗu. A Najeriya dai, gwamnatin jihar Kano ta sanar da shirin samar da wani sabon tsari na kula da magudanar ruwa na birnin na Kano a wani mataki na ɗaukar dogon lokaci don magance matsalar ambaliyar ruwa da ke faruwa a birane da kuma illolin sauyin yanayi. Kwamishinan muhalli da sauyin yanayi, Dr. Ɗahiru Muhammad Hashim, ne ya bayyana haka a lokacin da yake mayar da martani kan mamakon ruwan sama da aka yi a ranar Alhamis, wanda ya sanadiyar ambaliya da dama a wasu wurare. Kano na ɗaya daga cikin biranen Najeriya da ke fama da rashin isassun magudanan ruwa. Baya ga haka, jami'in ya koka da yadda jama'a ke ci gaba da toshe magudanan ruwa, wanda hakan ke mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin da hukumi ke yi na magance matsalar ambaliya. A Mali, ƙungiyar direbobin manyan motocin ƙasar Senegal ta yi gargaɗin yin garkuwa da wasu direbobin manyan motoci guda shida waɗanda aka yi garkuwa da su a yammacin Alhamis a tsakanin garuruwan Kai da Sigala na ƙasar ta Mali. A cewar ƙungiyar, direban da ya kuɓuta daga hannun mutanen da suka kama su ne ya bayar da wannan labari. Kuma ƙungiyar da babban murya tana kira ga hukumin ƙasashen biyu, wato Mali da Senegal, da na ganin sun saka baki domin an sako waɗannan mutane.
RFI.
A Somalia, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, ƙungiyar 'yan ta'adda ta Al-Shabab ta kai wani hari a ranar Alhamis kan wani sansanin soja da ke kusa da filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Kismayo. A cewar rundunar sojan Amurka ta Afirka wadda ake kira AFRICOM, wacce ta sanar da faruwar lamarin, ba a samu asarar rayuka ba. Wannan harin da ya zo ne bayan ziyarar da sabon kwamandan AFRICOM ya kai birnin Mogadishu, wanda ke daɗa tabbatar da kasancewar sojojin Amurka a wannan ƙasa. Hukumomin lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na cikin shirin ko ta kwana bayan da aka gano wata sabuwar cuta, wato cutar Ebola kenan. Yankin da abin ya shafa shine lardin Kasai da ke tsakiyar ƙasar. Tun daga ranar 20 ga watan Agusta ne aka tabbatar da cewa kusan mutane 30 ne suka kamu da cutar, tare da mutuwar 16, ciki har da ma'aikatan kiwon lafiya. An yi wannan gargaɗi ne bayan da wata mata mai juna biyu ke kwance asibitin Bulape wacce ke nuna alamar kamuwa da wannan cuta. A cewar hukumin lafiya, barkewar cutar ta Ebola da aka gano a Kasai ta samo asali ne daga nau'in ƙwayar cutar nan da ake kira Zayir, wanda akwai maganinsa yanzu haka. Firaministan Birtaniya Keir Starmer, wanda ke fafutuka ta bangarori da dama, ya yi wa gwamnatin sagaran babul a jiya Juma'a bayan murabus ɗin mataimakiyarsa Angela Rayner, wacce aka tilasta yin murabus bayan wani kuskure da aka fuskanta ko aka gano ta ɓangaren da ya shafi haraji. A cikin manyan mukammai, sakatariyar cikin gida wato Yvette Cooper ta zama sakataren harkokin waje, inda ta gaji David Lammy, wanda ya karɓi ragaman shari'a kuma ya zama mataimakin firaminista tare da mai gurbin Angela Rayner. A jiya Juma'a ne fadar shugaban Amurka ta bayyana cewa shugaba Donald Trump zai karɓi bakuncin taron shugabannin G20 na shekarar 2026 wanda zai gudana a watan Disamba a Miami, Florida.
Trump ya kuma tabbatar da cewa ba zai halarci taron shugabanni na G20 na watan Disamba shekarar nan ba a Afirka ta Kudu, inda ya bayyana cewa mataimakinsa JD Vance shine zai wakilce shi a wannan taro. A labaran wasanni kuma, a hukumance Morocco ta samu tikitin shiga gasar cin kofin duniya na shekarar 2026 bayan samun nasara akan tawagar Niger da ci 5-0.